Bismillahir Rahmanir Rahim. Musayar zuciya kashi na 9. Wai ke me ya samu wayarki ne? Na yi ta kira ana cewa da ni a kashe take. Nana ta sauke ajiyar zuciya ta yi shiru tana nazarinta inda za ta fara, sannan ta ce da ita, "Shi ne dalilin da ya kawo ni wurinki a yanzu, saboda rashin layuka na ba ƙaramin cutar da ni zai yi ba. Ban san ya yake son in yi ba, da yake son shiga rayuwata ya tarwatsa mini farin ciki na." Ta ƙare maganar cikin zubowar ƙwalla masu zafi a kan fuskarta. Cike da mamaki Basira ta gyara zamanta ta ce da ita, "Shi kuma wane ne wannan mai ƙarfin halin haka? Tun baka auri mace ba, ka ce za ka nuna mata isa da taƙama irin haka." Nana ta ƙurawa waje ɗaya kallo, zuciyarta cike da fargabar furta abin da take so a bakinta, amma kukan da take yi ya hana ta furta komai. Sai da Basira ta sake cewa da ita, "Ni fa bana son kukan nan, ki bari mu yi magana domin in gano ta wace hanya ce za mu shawo kan matsalar. Ki sanar da ni wane ne, don jikina yana bani kamar Yaya Abdul ne." Nana ta girgiza kai sannan ta goge hawayen da suka jika mata fuska ta ce, "Ba kowa bane face Ismail mijin Nazira, don inda Yaya Abdul ne ai ba zan ɗaga hankali na irin haka ba." Baki buɗe Basira take kallon Nana har ta kai ƙarshen maganar ta cikin ɗimaucewa ta fara nuni da hannunta ta ce, "Ismail wai? Ismail dai wanda na sani?" Nana ta ɗaga mata kai tare da jaddada mata zancen kamar haka, "Shi fa nake nufi." Sannan ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Da alamu ke ma kin shiga ɗimuwar da na shiga lokacin da na ji abin tamkar dirar mikiya. Don tun ranar da ya sanar da ni wannan baƙin albishir nake ji na cikin fargaba da tashin hankali. Yanzu a ce ya rasa wacce zai ce yana so sai ni, ba tare da ya yi la'akari da girman zumuncin da ke tsakanina da Nazira ba. Don Allah Basira, ki sanar da ni abin da zan yi masa ya fita sha'anina kwata-kwata, saboda na ji tsoro sosai akan ganin yanayin shi da abin da ke fita bakin shi a kaina." Daga nan ta kwashe duk yadda suka yi da shi ta sanar da ita, har da kama Khalil da ya sa aka yi, da marin da yi wa Muktar, duk sai da ta sanar da ita. Basira jikinta yana rawa ta miƙe ta ja hannun Nana suka yi ɗakinta, don daman can a falon mamar suke zaune, saboda a nan Basira ta iske ta. Bayan sun zauna ne Basira ta ƙura mata kallo tana wani nazari, sannan ta fara gyaɗa kai tana cewa, "Oho, wato dalilin wannan baƙin shirmen nashi ne ya mare ki ranar get together. To ai idan har haka ne ya kawo kanshi da kanshi, don ba zura ido zaki ya cutar da ke a banza ba." Nana cike da damuwa da rashin fahimtar inda zancen nata ya dosa ta ce, "To me kike ganin ya dace in yi masa? Don wallahi ban da ke ba na son kowa ya san da wannan maganar." Basira ta dafa kafaɗarta ta ce, "Dole ne ma ko sai wani ya ji. Don idan baki faɗa ba, ke ce zaki kwana a cikin ruwa tsamo-tsamo. Amma kafin nan za mu yi masa wani taku wanda da shi za mu yi masa barazana. Don kawai mu samu ya fita sha'aninki da rayuwarki gaba ɗaya. Don wallahi gara ki auri Yaya Abdul sau dubu duk da ba kya san shi, da ki bari wannan maganar ta fita mutane su san da ita a zarge ki a banza, saboda ke kanki kin san ban da Allah babu wanda zai wanke ki akan cewa ba ke ce kika janyo shi gare ki ba. Saboda haka mu nemo, ina da tabbacin za ta yi mana aikin da muke so." Nana jikinta ya ɗauki rawa da tsananin tsoron da ya ƙara kama ta, ta fara cewa, "To mu nemo ta idan har za ta yi mana aikin yadda muke buƙata ba tare da wani ya sani ba. Don kin ga fa Yaya Abdul har ya fara zargin ko sona Ismail ɗin yake yi, saboda lokacin da ya kawo ni gida ya tsayar da ni a motar shi yana yi min wani banzan kashedi akan shirmen da yake sanyi." Basira ta yi shiru tana nazari, sannan ta janyo wayarta ta fara kiran wayar Felicia. Bayan ta ɗauka, cikin harshen Turanci ta sanar da ita suna buƙatar ganinta. Ta sanar da su tana shagonsu na sayar da abinci kuma mamarta ta fita, su same ta a can. Basira ta kashe wayar ta miƙe tsaye tare da kallon Nana ta ce, "Zo mu je." Nana ta yi saurin kallon ta ce da ita, "Ina za mu je?" Basira ta ce da ita, "Gurin Felicia za mu ɗin don mu bigi ƙarfen tun da zafin shi." Nana ta yi shiru sannan ta ce, "Da dai kin kira mana ita a nan, saboda Alhaji sai da ya yi min jan kunne sosai akan kada in wuce gidan nan naku." Basira ta dafe kai cikin damuwa sannan ta zauna ta ce, "Oya, turo man pic ɗin Ismail ko da na bikin ne, don ni wayata ta yi resto jiya na rasa komi." Nana ta kalle ta sannan ta fara nemo pics ɗin ta ce, "Me zaki da shi?" Basira ta sake danna kiran lambar Felicia sannan ta ce, "Tura mata zan yi. Yauwa, Felicia, ki hau WhatsApp please, Yanzu mu yi magana, ba zan sami shigowa ba. Bayan ta ƙare faɗar hakan, ta katse kiran tare da nemo chat ɗinta da Felicia ta fara aika mata saƙon abin da take so ta yi mata. Sannan ta ce da Nana ta tura mata pics ɗin ta WhatsApp. Nana ta tuna mata ba ta da layuka, ai duka suna wurin Ismail. Dole ta senda mata su. Ita ma ta tura Felicia tare da ƙara yi mata bayanin duk abin da take so ta yi musu dalla-dalla. Felicia ta zaro ido cike da mamaki ta ce, "Wannan amaryar kamar Nazira fa, ba kya ganin kamar abin zai yi tsauri da yawa?" Basira ta tura mata emoji na jar fuska ta ce, "Babu ruwanki, idan za ki yi mana kawai ki yi, don baki san abin da ya yi mana ba ne. Shi yasa taimakon Nazira muke son mu yi mu da ke, don ba na son abin da zai cutar da ita ko don albarkacin Nana." Felicia ta san halin Basira tsaf na rashin ɗaukar reni da tsayuwa akan magana ɗaya, shi yasa ta cire fargabar da ke ranta. Ta yi mata alkawarin za ta yi duk abin da take buƙata, sannan suka yi sallama saboda akwai fahimtar juna sosai a tsakaninsu, kuma duk lokacin da take da wani biki ko wata fita mai muhimmanci ita ce take gyara ta tsaf, don sun yi zama na mutunci sosai a lokacin da suka yi digiri a universitin su. Shi yasa zumuncin su ya ɗore har yanzu ba su saki juna ba kamar yadda suke da Nana ita ma. Bayan sun yi sallama ne ta kalli Nana ta ce, "Ki bar ni da shi, sai ya san da mu yake zancen, amma fa yana da kyau ki sanar da Yaya Abdul abin da yake faruwa, don na san shi zai yarda da ke akan duk abin da zaki faɗa masa, saɓanin Hajiya da daman can abin da take nema kenan ta fake da shi." Nana ta yi saurin girgiza kai cikin tashin hankali ta ce, "Ba zan faɗa masa ba Basira, saboda duk yanda ya so ni na san ya fi son ‘yar uwar shi a kaina. Yanzu ba Yaya Abdul ɗin da kika sani ba ne, ta iya yiwuwa ya ki fahimta ta shi ma." Basira ta yi shiru kawai cike da jin haushin Ismail ɗin ta ce, "Kai, wannan mutumin Allah ya tsine masa. Haka kawai ya zo zai tayarwa da mutane hankali a banza." Ta ƙare maganar cike da zallar takaicin shi da ke cizon ranta, don jin take yi kamar ta je ta sanarwa Nazira komi da kanta don ta fitar da Nana daga zargi. Sai dai idan ta tuna cewa amarya ce wadda ke buƙatar kwanciyar hankali da kulawa, bai dace a ce ta wargaza matar farin ciki ba. Gara kawai su ci gaba da plan ɗinsu, ko da Allah zai sa su yi nasara akan hakan. Nana ta katse mata tunanin da take yi da cewa, "Ina so in yi welcome back na layukana, amma kafin nan ina son in siyi wani sabon layin da zan yi amfani da shi, don ba na son zama haka gaskiya. Layin shi ma da ya bani karya shi zan yi saboda ba zan taɓa yin amfani da shi ba." Basira ta yi wani mere sannan ta ce, "Ya fi dai, don zai zaci kin ji tsoron burgar da ya yi miki ne shi yasa kika saka. Bari in fita yanzu in nemo Mubarak ya je ya siyo miki wani layin mai rijista wanda ba sai kin sha wahalar aiki da shi ba, don yana da kyau ki nuna masa cewa ke fa ba kya tsoron shi, ko ba komi zai rage wannan rawar kan da yake yi." Nana ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ni fa wallahi idan na tuno da shi har na bugawa yake yi." Basira ta miƙe tana yar dariya ta ce, "Ai daman dan ya fahimci kina da tsoro ne shi yasa ya fito miki ta wannan lagon. Na rantse da Allah inda ni ce da sai na ci uban shi kankari." Nana ta turo baki tana faɗin, "Ni ma fa ba tsoron shi nake ji ba, kawai dai bana son zargin da Hajiya take yi a kaina ya tabbata, dan ta wannan hanyar ne kawai zai yi galaba a kaina. Idan ba haka ba wallahi da sai na wujijjiga masa rashin mutunci mai lasisi." Basira ta fice ɗakin tana yar dariya take faɗin, "Ga mu gani ai, don wallahi sai kin ƙaro rashin mutunci kin yafa, ko da zai sakar miki mara ki fitsari. Ismail maza bisa kanka." Ɓangaren amarya Nazira kuwa har ƙarfe 7 na safe ta kai tana bacci gajiya mai cike da mafarkai iri-iri, wanda duk rabi mafarkin Ismail ne da irin abin da ya yi mata wanda ya tsaya mata a rai ya kasa gogewa zuciyarta har cikin baccinta. Da salati ta miƙe tana waige-waigen ta inda za ta hango Nana da ke ta dukanta ta tashi lokacin sallah ya wuce. Gano gidan da take ciki ne ya sa ta tuno cewa ashe fa mafarki ne take yi ba Nanar bace da gaske. Ta sauko kan gadon cikin sanyin jiki saboda tuno abin da Ismail ya yi mata a daren jiya. Cikin mintuna kalilan ta ɗauro alwala ta yi sallah, sannan ta naɗe a kan sallayar tana ta sharar ƙwallarta saboda yadda take jin zuciyarta a ƙuntace. Har ƙarfe 8:30 ta yi tana zaune a gurin tana nazarin mafita, sannan ta miƙe ta cire kayanta ta yi toilet. Tana cikin wankan ne ta jiyo muryar Ismail ɗin yana cewa, "Idan kin fito ga abincin break ɗinki can."
Ki ci, ni na fita sai na dawo. A gurguje ta wanke jikinta ta fito ɗaure da guntun tawul a ƙirjinta. Har ya fita sashenta ta biyo bayan shi tana kiran sunan shi. Cak ya tsaya yana gyara zama agogon hannun shi ba tare da ya juyo ba. Ta yi ƙarfin halin zagaye shi, ta zo gaban shi ta tsaya ta ƙura masa kallo. Hawaye suna sauka akan fuskarta ta ce da shi, "Me na yi maka da kake nuna min wannan halin daga zuwa na gidanka?" Ta janyo hannun shi ta ɗora fuskarta a kai, ta sake cewa, "Don Allah ka sanar da ni laifin da na yi maka, saboda ba irin wannan zaman na zo yi da kai ba. Kai ma ka sani, a shirye nake da in baka haƙuri akan kowanne irin laifi kake ganin na yi, ko da ban san na aikata ba." Ismail ya ɗago fuskar shi yana ƙare mata kallo cike da tausayinta a ran shi ya ce, "Baki yi man komai ba, kawai dai haka na tsinci kaina cikin wannan damuwar da kika gani." Nazira ta fashe masa da kuka, ya janyo ta a jikin shi yana bubbuga bayanta, ya yi dabarar goge ƙwallon da ta zubo masa shi ma, sannan ya fara shafo kanta da ya sha gyara, duk da cewa ba ta da wani yawan gashi sosai, amma ba laifi don ba za a jera ta cikin masu gutsuran tsoro ba. Cikin sarƙewar murya ya ce da ita, "Ki yi haƙuri, ni ma ba da son raina nake yin abin da nake yi ba. Ki je ki shirya ki zo, ga breakfast can tun ɗazu Umma ta aiko mana da shi." Nazira ta ɗago tana kallon shi da jajayen idanuwanta ta ce, "Kai kayi break ɗin ne da zaka fice gidan tun yanzu?" Ya kawar da kanshi gefe sannan ya ce, "Ba na jin sha'awar cin komi a yanzu, ke dai ki je ki ci kawai. Akwai inda zan je." Nazira ta ɓata fuska tare da turo baki a gaba ta ce da shi, "To ni ma ba zan ci ba." Ismail ya yi shiru na 'yan mintuna sannan ya janyo hannunta ya ce, "Oya, zo mu je ki shirya mu ci abincin, don na san an jima kaɗan mutane za su zo su cika gidan." Cike da jin daɗin hakan, ta langaɓe a jiki a kafaɗar shi. Suka koma ɗakinta, ya zauna kan gadon sannan ya ce, "Ki shirya shaf shaf fa, ba na so mutane su zo su tarar da ni a gida." Ta saki hannun shi tana ɓata fuska ta nufi wata ƙatuwar wardrobe ɗin da ta so cinye bangon ɗakin gaba ɗaya. Sai da ta buɗa sannan ta waigo ta ce da shi, "To ai ni ban san wani kalar tufafi kake so in saka ba." Ya yi saurin dafe kanshi cikin jin haushin ɓata masa lokacin da take so ta yi. Sannan ya miƙe ya nufi wardrobe ɗin, ya jefa hannun shi ya janyo kala ɗaya daga cikin jerin kalolin tufafi nata. Ya dawo kan gadon ya ajiye mata, ta rufe wardrobe ɗin, ta jingina jikinta gare ta. Sannan ta rungume hannu tana karantar yanayin shi. Ta kira sunan shi ta ce, "My babe, wai me na wannan cin maganin haka dan Allah? Nazi ce fa a gaban ka ɗaure da tawul, amma na ga kai ko irin sha'awar nan ma baka nuna min. Anya kuwa kana farin ciki da auren nan namu, my babe?" Yayi saurin ɗago kan shi ya kalle ta na ɗan lokaci sannan ya miƙe zai fice. Ta yi saurin shan gaban shi tare da shigewa jikin shi ta ɗora kanta a ƙirjin shi. Cikin muryar kuka ta ce da shi, "Ka shafa mini mayuka, ka yi min kwalliya kamar yadda Nana take yi mini a gida don Allah. Wallahi ban iya kwalliya ba, kuma gashi ana buƙatar a ga amarya cikin kwalliya a irin wannan lokacin." Yayi saurin kai hannun shi a kafaɗinta, ya ɗago ta da ƙarfi cikin ƙunar zuciya ya ce da ita, "Idan kuwa haka ne, dole ki koma gida har ki koyi kwalliyar sannan ki dawo." Ya ƙare maganar tare da ture ta gefe ya nufi hanyar fita yana faɗin, "Wannan ai rainin hankali ne ki ce ke baki iya komai ba sai kin wahalar da yarinyar mutane." Cakumoshin da ta yi ta baya ne ya sa ya tsaya tak saboda rukunkume shin da ta yi tana faɗin, "Wallahi ba za ka fita ba matuƙar baka jira muka ci abincin ba. Idan kuma ka ƙi, yanzun nan zan kira alhajinmu in sanar da shi cewa ka ce ba ka so na, in dawo gida in zauna." Ismail ya ɓamɓare hannunta daga riƙon da ta yi wa ƙunƙumin shi. Cikin sanyin jiki ya ce da ita, "Je ki shirya to, na faɗa miki sauri nake yi fa." Dan ya san ƙaramin aikinta ne ta sanar da alhajinta hakan. Nazira ta kwanta saman hannun shi tare da janyo shi ta ce, "To mu je ka jira ni a ɗaki na, na haƙura da kwalliyar tunda kana uzuri." Cike da mugun jin haushinta ya biyo ta a baya har ɗakin ya zauna kan gadon. Ta je gaban mirror ta shafe jikinta ko ina da mayuka sannan ta shafa powder kawai da lips. Ta zo ta ɗauki kayan da ya ajiye mata ta fara sakawa tana kallon shi tana murmushi. Ya kawar da kanshi saboda jin da yake yi tamkar ya tashi ya rufe ta da duka har sai ta daina motsi. Bayan ta gama saka tufafin ne ta murza ɗaurin ture ka gatsiya sannan ta zo gaban shi ta tsaya saboda ganin kan shi a duƙe ya faɗa zurfaffen tunani. Ta riƙe ƙugu sannan ta haɗe fuska ta ce da shi, "Duba ka gani idan na yi kyau cikin kayan da ka zaɓo mini." Ismail ya yi firgigici ya miƙe ba tare da ya ce da ita komai ba, ya yi gaba abin shi. Ta biyo bayan shi tana gunguni har dining table ɗin.
Bai jira ta yi serving ɗin shi ba, ya zuba abincin kaɗan ya fara ci yana ɓata fuska. Me ya tuna ya zabura tamkar wanda aka jona wa shocking ɗin wuta. Ya tura kujerar baya ya fice cikin sauri har da gudu-gudu yayi saboda tsabar ƙaguwar da yayi ya bar gidan. Mintuna a tsakani ta ji ƙarar tayar da ɗaya daga cikin motocin shi ya fice. Nazira ta ɗora kanta a saman tebul ɗin ta fara rero kuka iya ƙarfinta, tana kiran sunan Hajiya da Nana da yayansu akan su zo ga abin da Ismail yake yi mata tamkar wanda aka yi wa auren dole da ita. Haka ta yi ta cin uban kukanta har zuwa lokacin da wasu dangin Ismail ɗin suka fara shigowa gidan. Halin da suka tarar da ita a ciki ne yasa suka fara rarrashinta, don a tunaninsu raki ne yasa take yin kukan. Da ƙyar suka lallaɓa ta ta ci abinci. Sannan suka fara yi mata firar da za ta saka ta saki jikinta da su, don daman can ba sanin su ta yi ba sai a bikin, saboda danginsa ne na nesa, ba wani sabo ta yi da su ba. Zuwan wasu ƙawayenta gidan ya sa ta washe sosai, suka yi ta firarsu tamkar ba abin da yake damunta, amma rashin ganin Nana a gidan ya sa duk ta ji ba daɗi, don ita kaɗai ce ta ji za ta iya faɗa abin da Ismail ya yi mata don ta ba ta shawara. Ta yi ta danna mata kira da nufin ta roƙe ta ta zo, amma ba ta same ta ba. Ta kira Hajiya ta sanar da ita buƙatar son ganin Nanar da take yi. Hajiyar ta sanar da ita ba ta nan. Sannan ta rufe ta da faɗa, tana ƙara da yi mata jan kunne sosai akan ta kiyayi janyo Nana cikin abin da ya shafi gidanta, saboda tsammanin da take yi Ismail ya kusance ta ne, shi yasa take neman Nana ta sanar da ita ko ta taimake ta da wani abin, don ta fi kowa sanin ragwancin Nazira ko a ciwo, balle irin wannan babban al'amarin mai girma. Nazira ta kashe wayar cike da ƙarin takaici da ci gaba da neman Nanar, amma bata same ta ba. Dole ta haƙura ta kama harkokinta tare da abokanta da baƙin da suke ta zuwa ganin amarya. Ismail kam rashin samun Nana a waya ne ya birkita masa lissafi, don ya zaci idan safiya ta waye zai same ta, amma har lokacin ya ji wayar a kashe. Hakan ya janyo ya ji zama gidan ya gundure shi, ita kawai yake son gani. Don ko lokacin da ya fara cin abincin tunanin Khalil zai iya zuwa wurinta ne ya sa shi wannan zaburar. Yana fita gidan ya nufi hanyar gidan su Nazira da nufin ganin Nanar ko ta ƙarfin tuwo ne, sai kuma ya tuna bai je gayar da su Umma ba. Ya karya kwana ya nufi gidansu, a can ya cinye awa 3 saboda 'yan uwa da abokan arziki da suke ta yi masa barka da murnar auren. Sannan abban shi ya tsare shi a ɗaki, sai wa'azi yake yi masa akan ya zauna da Nazira lafiya, har ƙwallaye saboda takaicin hana shi zuwa wurin Nana da aka yi. Sannan an bi duk an ɗaure shi ta ko'ina akan ya ji tsoron Allah ya kula da matar shi saboda amana ce gare shi. Bayan ya fito ma Umma ta ƙara tsare shi da wani sabon wa'azin, duk jikin shi yayi sanyi ƙalau. Bai samu barin gidan ba har sai da ƙarfe 2 bayan sun yi sallah da abban shi tare a masallacinsu da ke ƙofar gidan. Ko da ya zo gidan su Nazira, kai tsaye aka yi masa iso zuwa ɓangaren Alhaji, da jin nauyin shi ya duka har ƙasa ya kai gaisuwa saboda tunanin shi ne shine wanda zai bashi auren Nana idan lokacin ya zo. Bayan sun gama gaisawa ne Alhajin ya fara yi masa zancen Khalil, don yana so ya ji gaskiyar zancen a bakin Ismail ɗin, saboda ya yarda da shi sosai kuma ya san ba za a goyi bayan abin da zai cutar da ahalin shi ba. Ismail ya gyara zama ya ta aibata Khalil gurin Alhajin, don ko kaɗan baya son ya samu wata kafar da zai sa a ce an bashi Nana, don ya tabbatar da cewa muddin Alhajin ya san wane ne shi, to tabbas ba makawa shi zai baiwa ita, saboda akwai alaƙar sanayya tsakanin abban shi da Alhajin da kuma mahaifin Khalil tun da daɗewa. Da wannan ne ya yi amfani da damar da ya samu ya ɓata komi har da ƙarin gishiri da magi. Alhajin ya ji daɗin faɗa masa gaskiyar da ya saka masa albarka bayan ya yi masa addu'ar zama lafiya da matar shi, duk da cewa ya ji zafin rashin halin kirkin da aka faɗa ga Khalil, saboda ya fahimci cewa Nana tana son shi, amma dole ya taka mata birki don ba zai taɓa bari ta auri mai irin halayen da aka manna wa Khalil ba. Da haka Ismail ya fito gidan cike da farin ciki, don ko wurin Hajiya bai shiga suka gaisa ba, saboda tsabar murnar nasarar da ya yi ya manta shaf da shiga wurinta su gaisa. Sai bayan ya fito gidan ne ya tuna yana buƙatar ganin Nanar don ya ji me ya hana ta saka layin da ya bata. Ya fito motar ya zo wurin Baba mai gadi. Bayan sun gaisa ne ke cewa da shi, Nazira ce take son ganin Nana, shine na manta sai yanzu da na fito na tuna.
Don Allah ka je ka yi sallama ka ce ta zo mu je, Nazira tana son ganin ta. Baba Mai Gadi ya ɗan yi murmushi yana gyara zaman 'yar sharar da ke jikin shi ya ce, "Aiko ba ta nan don tun da hantsi tafta ita da Abdulmajid, sai dai shi na ga dawowar shi, amma ita har yanzu bata dawo ba." Ismail ya matse fuska cike da rashin jin daɗin labarin ya ce, "Ina ta je to?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.